ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walau shi'na ko laba'asna fi kulli ummatin nazira. Walau shi'na laba'asna fi kulli qaryatin nazira. Allah ya ce da mun so da sai mu aika ma kowace alƙarya ya zama tana da manzanta na musamman. Amma kai manzan Allah mun aika ka ne zuwa ga duk duniya baki ɗaya. An fahimta? Babu wani manzo, saboda annabawan da ake aiko su a baya ana aiko su ne zuwa ga alƙaryarsu. Kamar misali tsakanin Annabi Nuhu da annabi a tsakanin Annabi Lut da Annabi Ibrahim, kin ga sun yi zamani ɗaya. Annabi Lut an aika shi zuwa ga mutanen Sodom, ƙasar Sodom kenan. Shi kuma Annabi Ibrahim yana tare da mushrikan zamaninsa ta ɓangaren wato ainihin Makka kenan, a inda aka yi ta gwagwarmaya game da abin da ya shafi bautan gumaka. To kin ga sun yi zamani ɗaya, amma kowa da irin al'ummar da aka tura masa. An fahimta? Wanda kowa ya yi aikin da ya yi domin Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Haka dai idan kika duba tsakanin Annabi Haruna da annabi kuma wa Musa, su ma Allah ya aiko su zamani ɗaya, kuma annabawan Allah ne, suka yi kuma aiki iri ɗaya wajen isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Haka sauran annabawa za ki ga ire-irensu, musamman kamar Annabi Zakariya da kuma ɗansa wa Annabi Yahaya. Allah ya ce wa wato ainihin mun bashi wato ainihin wa atainahu al-hukma sabiyya. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine karaman su kuma shine babban su. Shi kuma sai aka turo shi zuwa ga duk duniya baki ɗaya. An fahimta? Sai ya zama aikin nashi ya fi aikin su. To sai sa a nan shi Allah ya ce da mun so din da sai mu aika wa kowace alƙarya ya zama tana da manzanta, ba sai an aiko manzo ya zama shi ɗaya ne baki ɗaya ba. To sai Allah ya ce fala tudil kafirina wajahiduhum jihadan kabira. Kar ka yi wa kafirai biyayya da kuma munafikai. Wato wajahiduhum, kai jihadi bihi da shi din. Bihi ya zama damiri ne da yake koma zuwa ga Alkur'ani, wato wajahiduhum bi hazal qur'an kenan. To sai zama wajahiduhum bihi, kai jihadi da wannan Alkur'anin wajen dawo da su kan hanyar gaskiya, jihadan kabira, jihadi mai girma. An fahimta? A nan a wurare da yawa za mu ji Allah yana yawan gaya masa, kamar Suratul Ahzab, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu la ya ayyuhan nabi taqillaha wa la tudi'il kafirina, sai ce me? Wala tudil kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Ko ya kai wannan annabi, kai wato ka ji tsoron Allah, kar ka yi wato biyayya ga kafirai da kuma munafikai. Wancan aya ta cikin Suratul Tahrim Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, sai ce me? Wal munafiqina, sai ce wagluz alaihim wa ma'awahum nar. Ko to nan sai ce fala tudil kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kenan kun ga ya fahimci abin da Allah yake faɗi game da ƙalubalen duniya baki ɗaya, wato mutane biyu ne, daga munafikai sai kafirai. Wayanda kuma suka fi su illa su ne munafikai din, saboda shi kafiri ya bayyana kansa. Baya da za a yi mu zo mu kira Jacob mu zauna a yi taron masallaci da shi a tattauna matsalolin musulmi da sauransu. Kun ga an riga an gane ko shi waye. Shi kuma munafiki dole za a kira shi saboda ba a gane ko shi waye ba. Kanannaɗe yake da rigan musulunci da rawani da hula da kuma gemu da kuma cazbaha. Haka za a zo a zauna a yi ta tattaunawa, yana kwashe sirrin musulmi, yana zuwa yana kaiwa wato ainihin abokan adawa. Wa'innan sun fi wahala wajen sun fi wahalar da musulunci a duniya baki ɗaya. A wancan lokacin su suka fi wahalar da annabi. Shi yasa a sadda annabi yake garin Makka ba munafinci, abin da yake koi kafirci ne zalla. Ba a fara samun munafinci ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina ya fara Da'awar addinin musulunci. Daga nan ne sai aka fara samun munafikai. Annabi ya sha wahalar da ya sha da wa'annan mutane. An fahimta? Yau duniya ma baki ɗaya wa'inda suke wahalar da musulunci a yau munafikai ne yau, domin su za ga kode shi duk inda aka ce musulunci ya samu nasara, bakin ciki suke. Duk inda aka yi defeating ɗin musulmi, za ga suna farin ciki. Kuma musulmai ne, wato musulmai ne, wato ainihin a daga musulmai ne za ki gansu a cikin riganta musulunci, amma illarsu ta fitawa ta fita kafirai. Annabi Allah ta'ala yake cewa kai jihadi da alkur'anin nan, wato jihadi mai girma wajen ganin an tabbatar da addini a doron ƙasa. Sai Allah ya ce wa huwa allazi marajal bahraini hadha azfun furatun wa hadha milhun ujaj. Allah shine ya wato ainihin haɗe tsakanin teku guda biyu. Wannan hadha azbun furat, wannan mai daɗi ne, wa hadha milhun hujaj, wannan kuma mai gishiri gishiri ne. An fahimta? Waja'ala bainahuma barzakan. Allah sai ya ce maka sanya barzakan, maka sanya wato ainihin mai abin rabewa tsakaninsu, mahjura, wato muka sanya abin rabewa wanda yake rabewa tsakanin su, yake hana ɗaya ya cakuɗu da ɗaya. An fahimta? Kamar cikin Suratul Fatir Allah ya ƙara kawo aya ce wa ma yastawil baharani, sai ce hadha azbun furatun wa hadha mi milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan, ya ce wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa taral fulka fihi mawakhir, sai ce litabtagu min fadlihi, sai ce wa la'allakum tashkuruna. To zaki ga a wancan cikin Suratul Rahman sai ce barajal baharaini yaltaqiyan, sai ce bainahuma barzakhun, sai ce la bighyan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. To kin ga anan aya ce daga cikin aya Allah. Lokacin da wannan aya take nan, zaki ga ganin irin wa'annan tekun yana da wahala, amma yanzu gashi nan zaki gansu ko ta ko ina. Zaki ga gashi teku ne, kuma ga wannan kalan daban, wannan kalan daban, kuma ba su haɗe ba. Shine waja'ala bainal bahraini, sai ce hajiza. An fahimta? Wato sai sanya wato maraba tsakaninsu. Shi wanda za ku samu mai gishiri gishirin za ki samu shine Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan, daga kowannensu kuna cin me gashi nan da suna yankakken nama ko musulmin nama. Tariyan shine kifi kenan ko? Shine ake cewa musulmin nama, ba sai an yanka ba. Eh, shi yasa ake ce musulmin nama. Ko kin taba ganin wata ta kama kifi za ta yanka, ta ce Allahu akbar zan yanka kifi? Ai kaga ba zai yi ba. Kawai ita ce kawai ake ba magana yankawa. To Allah ya ce wa tastakhrijuna me hilyatan talbasuna, kuna fitar da kayan ado, tunda ana fitar da ma'adanai a cikin ruwan. An fahimta? Kuma Allah ya ce watar alfulka fihi mawakhir, haka za ku ga jiragen ruwa a sama suna kai komo, suna oda na kaya na kasuwanci da sauran abubuwa na safara. To Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i kuma ko basharan. Allah shine wanda ya halicci dan adam daga ruwa, faja'alahu nasaban wa sihira, sai sanya mu wannan dan adam akwai nasaba da kuma surukantaka ake cewa ko? Kun san Hausa ne lokaci wahala yake bamu. Surukantaka, muka sa mai surukai. To bari mu faɗa haka kawai kamar zai dan fi daɗi ko? Shine mun halicci dan adam daga ruwa, faja'alahu nasaba, sai muka sanya mishi nasaba, yana da nasaba. Me nasaba? Dangi kenan ko? Za a ce wane dan wane, wane jikan wane. An fahimta? Shine nasaban, sai zama kuma wasihira da surukai, saboda ya aura daga gidan su wane, ɗansa ya zama ɗan gidan ko kuma ya zama jikan gidan. An fahimta? Kuma su inda ya aura daga gare su sun zama wa? Sun zama surukansa. Allah ya ce mu muka tsara haka, wa kana rabbuka qadira, Allah ya kasance mai iko ne game da haka. Shi yasa zaki ga a daga nan ne zaki gane muhimmancin aure. Shi wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba bai da wannan afdaliyan. An fahimta? Bai da wannan. Yanzu zai zama yanzu ya tashi bai da nasaba kenan. Domin yanzu idan an tashi, shi yanzu bai sai ce shi wane dan wane jikan wane ba. An lalata wannan nasabar tashi. Ba zai iya dangantuwa kai tsaye kamar yadda kowa zai danganta kanshi zuwa ga mahaifinsa kai tsaye ko zuwa ga kakansa kai tsaye ba. Za ki ga duk inda ya je ma kowa ƙoƙari yake zare shi daga wa? Daga nasabar. Sannan in an zo harkan wato ainihin surukai, kowa ƙoƙari yake guje kar ya haɗa wa, kar ya haɗa jini da shi. Ba don kuma saboda hanyar da aka same shi ba ta hanyar halal ba ne. Wannan ya isa ki gane, mutum ya gane hatsarin zina. Ko ba haka ba?
Ya isa ki gane wannan hatsarin mai zina. Shi yasa babu gatan da iyayenki za su miki ko su maka sama da hanyar samar da kai ta hanyar aure. Shine gata ta farko. Sauran gatan kuma sai dai biyu ba. Amma duk wanda za a ce an waye gari mutum an samar da shi ta hanyar da ba ta aure ba, an gama lalata rayuwarsa. An bayyanta? Yanzu ka sa shi a cikin garari ko kin sa ta a cikin garari, kowane irin matsayi ta taka a duniya za ki ga cewa ba za ta yi alfahari ba. An bayyanta? Idan yaron ya zama sarki, to sai kin ga an mai gori dawa wannan hanyar da ya fito din. Idan yaron ya zama dan siyasa, to ya ma shigo fagen tonon asiri kenan, tonon silili. To nan wannan ma sai yadda haka yi, nan ma za ki ga za a yi tawa bishiwa. Idan yaron ya zama malami, sai ki ji malamai suna ana ma saɓani ma zai ma ba da sallar juma'a ko ba zai ba da sallar juma'a ba. Gashi ga ilimi, amma kuma hanyar da aka same shi ba ta hanya ce tawa. Yasa ba ƙaramin zalunci ba ne a samar da yara ta hanyar da ba ta aure ba, babban zalunci ne. Kuma kun ma yaron wato an kashe rayuwar yaron. An fahimta? An kashe rayuwar yaron. Kuma idan yaron ya taso, duk yadda za ki ɓoye sai ya bayyana. Duk yadda za a ɓoye cewa a'a, sai ya bayyana, dole sai ya sani. Domin zai je ya dinga bincike waye mahaifinsa, ya ma aka yi, ya ma aka yi tukunna. Yau yaro ko tasowa ya ga baya ta, ya ga uwar shi bata gida, sai ya ji ya aka yi mata bar gidan. Sai ya bincika ya aka yi mata bar gidan, ya aka yi mata rabu da baban shi, sai ya gano, kuma sai an gaya mishi. Da bare kuma a ce an samar da shi ta hanyar da ba ta halaka ba. Wannan ma shi yafi sauƙi ya tunda bakin mutane baya shiru. An fahimta? Saboda haka tsakani ga Allah, musulunci sai yasa ya tsara mana irin wa'innan tsarorin, ba dan kuma saboda ya kiyaye rayuwarmu da ya bambanta mu da dabbobi. Idan aka koma rayuwa irin ta dabbobi, ai an halaka. A ce a wayi gari mutane kawai ba maganar aure ba ne a gaban su, a ce an samar da 'ya'ya ba ta hanyar aure ba, to me bambancin dabbobi? Tunda dabbobi aka taba ji an zo an ce za a daura auren akuya da bunsuru? Ai babu ai. Su ba su da nasaba, ba su da kuma surukai. An fahimta? Mu ne Allah ya mana wannan tsarin ba dan kuma sai dan yawa, sai dan ya girmama mu. An fahimta? Wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mutane su riƙa duba a sadda suke zuwa su yi fasikanci, su duba daga ƙarshe menene ake cewa ƙarshe me zai haifar. An fahimta? Wata mata ta taba turo ba wani malami da tambaya cewa ɗanta na farko da ta haifa ba ɗan mijinta ba ne, kuma ta rasa yadda za ta yi, kuma sai wannan mijin nata yaran su huɗu ne, kuma mijin ya fi son ɗan farkon, kuma ba ɗan shi ba ne. Wai shi ne take neman shawara ta ina za a fara gyaran lamarin. Ai ba zai gyaru ba ai. An fahimta? Wa kana rabbuka qadira. Ubangiji ta'ala mai iko ne ga dukkan abin da ya sa a gaba, yana halittar duk abin da ya ga dama. Wa ya abuduna min dunillahi ko?
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ayat ta bace ne. Wa ya buduna min dunillah, na fita daga wajen ne. Okay, na koma kasa. Okay. Wa ya abuduna min dunillahi, Allah ta'ala yake cewa suna bauta ma wani koma bayan Allah. Ma la yanfa'un, wanda ba zai iya amfanar da su ba, wala yadurruhum, sannan ba zai iya cutar da su ba, ba zai iya amfanar da su ba in sun bauta masa. Sannan in sun ki bauta masa, ba zai iya cutar da su ba. Wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira, kafiri Ya kasance mai bayyana sabo ne ga ubangijinsa karara, ma'ana mai fito na fito ne da Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaki je ki bauta ma koma bayan Allah, ko wanda zaki nemi taimakon sa koma bayan Allah, ba zai iya amfani da ke ba, zai iya cutar da ke ba. Shi yasa a ka'ida aka tsara ka'ida, duk abin da Allah ne kaɗai ke iya yi, ba a zuwa wajen wani Allah a nemi taimakonsa. Amma dai a iya yin afuwa kan abin da an san ɗan adam zai iya yi, ka nemi taimakonsa. An fahimta? Yanzu misali, muna da istighatha, muna da isti'ana. Me istighasa? Neman agaji. Me isti'ana? Neman taimako. An fahimta? To wa ake neman taimako? Allah ko? Waye ake neman agajinsa? To akwai babin da za a zo kuma ɗan adam kana buƙatar agajinsa. Yanzu misali, wuta ya kama gidanki. Da wuta ya kama, gobara ya kama, yanzu shirka ne ki kira fire service kashe miki? Eh, shirka ne ko ba shirka ba? Bayan kin gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ki kira fire service ke zo su zo su kashe miki wutan. Wannan ba shirka ba ne. Kin ga neman ɗauki ne, amma neman ɗaukin wasu ne wanda ake tunanin su ma za su iya. An fahimta? Haka neman taimako, ba wanda ake neman taimako sai Allah. Amma za a iya neman agajin wani ko taimakon wani a sadda yake iya, shi ma sai ya cika sharadi kamar haka. Na farko, an ya kuna hayyan. Dole wanda zaki nemi taimakon sa ya zama yana raye, ba ya mutu ba. Kar ki ji kabarin wani shehi ko Shehu Usman bin Fodio kina cewa ya taimake ki. Wannan bai zama hayyan ba, ba zai iya yin komai ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. In da ku kira su, ba ma sa jin abin da kuke faɗa, da ma za su ji ba za su yi amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ka gani, ay yakuna hayyan, sannan an yakuna hadiran. Dole sai yana nan a wajen, ma'ana inda kika kira zai iya zuwa ba tare da an bata lokaci ba. Baiwa wani shehi na can Sokoto, kina Abuja, kina cewa shehu wani taimake ni, shehu wani taimake ni. Ta ina zai taimakon bayan laysa bihadir, ba halacce yake ba? Ya zama shirka. Sannan an yakuna qadiran, dole sai yana da iko, dole sai yana da ikon taimakon. Idan bai da ikon taimako, ba zai yiwu ba. Wanda zaki je neman taimako a wajen shi ya zama da uffat talib wal matlub kenan. In dai bai da iko, ya zama da uffat talib wal matlub. An fahimta? To suna bauta ma wani Allah abin da ba zai iya cutar da su ko ba zai iya amfana da su ba. Kuma hanyar da ake gane ba zai cutar da su ba shine duka da rayuwarsu da komai ba a hannunsa yake ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce, kul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallah na da yankata da rayuwata da mutuwa ne gaba ɗaya na hannun Allah ne, ba wanda yake da hannu a cikin wannan. Ba wanda ya isa ya kashe ka sai lokacin ka yayi, ba wanda ya isa kuma ya hana ka mutuwa in lokacin ka yayi. To saboda haka ba wani mahaluki a duniya da yake da wannan ikon. Sai Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Lalle ba mu aiko ka ba kai manzon Allah sai zan ka zama mai bishara da kuma gargaɗi. Mubashiran, mai bishara ga mumunai da suka aikata aikin alheri da aljanna kenan. Sannan nazira, mai gargaɗi ne da gafirai game da kafircin su, lalle za su tafi wutan ba su tuba ba. An fahimta? Shi yasa za ki ga a zamanin manzon Allah, a saurara, annabi ya yi bisharori da yawa zuwa ga sahabbansa, har aka samu sahabbai guda 10 da ya zama ya musu bishara da wa? Da aljanna. Wannan guda 10 ba su kaɗai ba ne aka yi bishara ga aljanna, su an yi ne a dunkule wannan, amma akwai ɗaiɗaikun mutane da annabi ya musu bishara da aljanna. Yanzu kamar Ukasha, annabi ya ce akwai mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi, babu azaba. In an tashi kiyama kawai ko skeli ba za a aje ba, za a ce kawai su wuce aljanna. Annabi ya ce a cikin al'umma ta akwai mutane 70,000 da za su tafi aljanna a wannan tsarin. Sai wani sahabi sai miƙe, ana ce mishi Ukasha, sai ce ya Rasulullah, ka roki Allah ya sa ni daga cikinsu. Sai ce kana cikinsu. Sai wani ya sake miƙe ya ce ya Rasulullah, to ni ma. Sai ce to kai dai Ukasha ya riga ka, kai dai ba a da tabbacin kana ciki ko ba ka ciki. To mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, to za mu samu shiga? Amma an ba da shi ka'ida. Ka'idan in kin cika to kina cikin su, in baki cika ba to ki jira hisabi ran kiyama. Eh, me ka'idan? Sai ce humul ladzina la yastarqun, sannan wala yatadayyarun, wa ala rabbihim Aya gaba za ta nuna mana kenan. To karatu aya gaba. Sai mu ci gaba.
قل ما وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Kaji wannan ayar. Ƙa'ida uku ne in kin cika zaki shiga aljanna ba hisabi, babu azaba. In kin cika wannan ƙa'idar ko kina tashi a kiyama ko za a ce hajiya wuce kawai, ba wani hisabi, ko jiki kawai. Kina ca ina mala'ikun nan, ku zo ku auna aiki, na ca a ina ai aiki ki ina ba za a auna ba, je ki kawai, aljanna aka baki can hawa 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 bai yawa. Na farko annabi ya ce su ne wanda la yastarqun, ba sa ruqya, ba sa mene ruqya. Kun san ruqya? Ba sa ruqya. To bari ce ruqiya. Kun san ruqiya? Ba za ce to ba a ruqiya kuma? To ya kuke ku malam? To ba a sakin magana manzo Allah, nabi faɗi magana kai ka je ka ɗauke ta, kai ka je ka yi aiki da ita ba tare da ka san me yake nufi ba. Ruqiyan kala biyu ne, akwai shar'iyya, akwai shirkiyya, akwai ta shari'a, akwai ta shirka. To wanda ba sa yin ruqiya ta shirka, ruqiya ta shari'a wannan ana so shine ta fuskan a yi amfani da ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah a yi magani ga mara lafiya. Amma waɗanda za su je su yi amfani da shirka su yi magani mara lafiya, to su ake magana, shine waɗanda ba sa irin wannan. Idan mutum baya irin ruƙiya ta shirka, wanda yanzu kin yi rashin lafiya sai a je wajen wani boka ya amfani da sihiri dan ya warware miki wannan rashin lafiya, kin ga shirka ce ai. Za a warware kuma sihiri da kuma sihiri, misali sukan yi haka, sihiri aka miki kuma ana so a warware, sai kuma a yi amfani da sihiri wajen warwarewa, to kin ga an sake kwabawa kenan, ballalar dinu bullan kenan. Su ne wanda ba sa ruƙiya ta shirka, sannan ba sa camfi. Ka'idan uku nan, ko in kin cika ka'idan nan guda uku to baki da matsala. Ba sa wa camfi, ga nan ko cikin mu ga nan dumu dumu camfi kala kala, da wanda aka da ta da da ta yanzu da wata sabuwa ma da ake kawowa camfi. Amma ta Hassan da Husaini dai mun huta da shi. A wana ta Hassan da Husaini za a ce to wannan yaran kun gansu ku ba hankali da su, ƙwari suke yi, yanzu nan za ka ga girki ya gida kuwa. Camfi ne mana, ba gaskiya ba ne. Kun camfa ne sai ya zama gaskiya. An fahimta? Wanda ta cika wannan ba ta camfi. Camfin suna da yawa fa, camfin. Camfi da ke gani sai dai wanda kawai kika sani. Ai camfi ma sai kin je arewa, a can ne za ki ji asalin yadda ake camfi. Wace in kai sallah baka kakkaɓe gashin, baka kakkaɓe ƙuran ƙasan goshinka ba, za ka makance. Camfi ne wannan. An bayyanta? Idan aka yi kaza aka yi kaza, kaza zai faru. Shi ma camfi ne wanda ma anzalallahu biya min sultan. Idan mutane ba sa wannan, kina daga cikin wanda ba ruwanki da wannan, duk abin da ya faru kawai kina kaddarawa, kaddara ce daga Allah, ba wani maganan camfi. To kina cikin mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Sai na uku, haka ne, la yastarqun wa la yatadayyarun ko, sannan wa ala rabbihim, sannan suke tawakkali ga Allah. Ita ce aya gaba da ya kawo, ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira qul ma as'alukum alaihi min ajrin, ba zan roƙe ku wani abin buƙata ko kuma wani sakamako saboda na muku wazi ba, illa man sha an yattakhiza ila rabbihi sabila, sai wanda yake so ya riƙe hanya ga ubangijinsa. Sai ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ku yi tawakkali ga rayayi wanda baya mutuwa. Waye wannan? Shine Allah. Allah shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa me? Allah shine farko tun babu farkon ma shine farko, sannan shine a ƙarshe, kowa zai mutu ya ba Allah, sannan shine a bayyane, shine a zahiri, shine a baɗini. To nan wanda ya tawakkali ga Allah, in kin cika ka'ida nan guda uku, na farko ba ki ruqiya ta shirka, Na biyu, ba kya camfi. Na uku, kina tawakkali ga Allah da duk abin da ya same ki a rayuwa. Za ki shiga aljanna babu hisabi, babu azaba. Da an zo dai kawai a neme ki a rasa, a ce ina take ne, dai kawai a ganki can a can saman benen aljanna. Eh, kin riga kin sha kwana, malama. To kin ga wannan yana da wahala a cikin mu, wallahi yana da wahala. Wata za ta ce ai kamar mai sauƙi ne. Ayya, sai jarabawa ta zo ake gane da saukin ko babu. A'a, yanzu kawai zaki iya faɗan shi haka ziriyan da baki kawai ki ji kamar da sauƙi, amma a aiki ne sai jarabawa ta zo, wani abu ya zo, sai ki rasa yadda zaki yi, sai ki ga camfin nan zai aiki ko ba zai ba, ko kuma wannan ruƙiya ta shirka zai aiki ko ba zai ba. Kun bayyana? Mutane nawa ne yau in rashin lafiya ko ta sihiri ta same su suke iya zuwa wajajen malamai ma ta addini na shari'a su nemi magani? Nawa ne suke yi? Kaɗan ne. Da mutane sun samu rashin lafiya yanzu kawai sai ki ga shayaɗin aljinni wal insu sun zo sun tara mata, ai ki je wajen wani mai magani kaza, sai ki ji ma yaro yana rashin ji ne, an ce yaro na rashin ji, sai a ce a je wajen wani mai magani yana ba da maganin rashin ji, da kin jiƙa mishi a cikin ruwa ko kin zuba mai a koko zai daina rashin ji. Ka duba ka gani fa, wai har da wani maganin rashin ji. Wannan shirme ne.
Mace ma in ta za ta fita da daddare sa ce ta riƙe wuƙa.
Wuƙa.
Ko kuma za ta fita ta bar jinjira a ɗaki ta ajiye mai tsintsiya.
Da kuma abubuwa da za ki ga ya ce ai wannan maganin haƙori ne, idan ba a sa mishi ba sai a ɗauko wani ɗan dalma haka sai a makala ma yaro a wuya, a makala mishi a hannu. Duk wannan aiki ne wanda ke ma kin san ba zai kai ki zuwa ga tudun mun tsira ba. Allah yana gaya muku wannan maganar gaskiya ne, ko ku gyara ko ku gyara. In dai ana maganar aljanna ne, a'a, to kun ga dai hanyar da ake tafiyanta, wanda ba zai yi ki je ki ɗago wancan karikitan kuma wai Allah ya bai ki je aljanna ba. Shi Allah baya buƙatan karikitai, shi Allah shi ɗaya yake so a miƙa masa wuya. Ko baki san cewa akwai wanda in rashin lafiya ya kama saboda imaninsu da Allah ko magani ba sa yarda sha ba? Wallahi wasu magani ma shar'iyya wannan ba sa sha. Sai ce Allah da ya je mai rashin lafiyan shi zai ba shi lafiya, da haka ba zai sha magani ba. Kuma wallahi da ikon Allah sai Allah ya warkar da shi ba tare da ya sha maganin ba. Amma ba ina ce maka ku sha magani ba ne, ku sha magani jama'a. Dan ni ma ina sha, ko ba haka ba? Yawwa, imani na bai kai nan ba. Eh? Tawakkali, mu koma kan tawakkali. Eh, wannan yana da fari. Tawakkalin nan ku saurara. Tawakkali kala biyu ne. Akwai tawakkali, akwai muna tawakkali. An fahimta? Tawakkali shine kaman yadda da Allah. Tunda an ce ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. Kayi tawakkali ga ubangijin da baya mutuwa. Wato ka yadda da Allah. Wato shi Allah yana da wani tsari. Idan kika bashi yadda 100% babu wata shakka a ranki, to baya kunyata ki. An bayyanta? Amma akwai abin da ba tawakkali ba ne, sunan shi ganganci. Yanzu misali, yanzu ba gashi na shigo da takalmi na nan ba, da hannun ko kayana na shigo da shi. To sai na bar takalmi na a can, na ce to na yi tawakkali Allah zai tsare min kayana. Kuma ka san ana ɗaukewa misali. Don ko jiya sai da aka ɗauke mu wani takalmi ko shekaran jiya. To yanzu wannan sunan shi tawakkali? Ai ba tawakkali ba ne, sakaci ne. Dan ka san cewa za a iya ɗauke ka bar shi a wajen ka ce ka yi tawakkali ga Allah. Ai ɗauko shi ka kawo nan sai ka yi tawakkalin a nan. Kun fahimci karatun? Eh? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Shine maganan ai tawakkali ke da ai. Tawakkali shine mutum ya shiga wani yanayin da dole zai miƙa wuya ga Allah. Bai yadda, ya yadda cewa Allah ba zai kaskanta shi. Misali kamar matar Annabi Ibrahima, a Hajar ne ko? Ita ce uwarwa Ismail. A sadda ta haifi ɗanta Ismail yana ɗan jariri. Kun san garin Makka duk daji ne da. Shikenan sai ya ɗauke ta sai ya shigar da ita daji, sai aje ta a ƙwaryen daji can wani guri, sai aje ta sai juya tafi. Ya kama hanya zai tafi, sai ta ce, ya Ibrahim, nan za ka ban mu?
Ba ruwa, ba abinci, kuma ga ɗanyen jego da nake tare da shi. Nan za sai ya ci gaba tafiya bai waigo ba. Ta ƙara kira, ta ƙara kira shi, ya Ibrahim, nan za ka bar mu babu abinci, ba komai, ba wani abin tallafi. Sai ya ci gaba tafiya bai waigo ba. Sai ta ce Allah ne ya ce ka zo ka aje ma'ana haka. Sai mata haka. Sai ta ce tafi, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. A cikin kwaryar daji fa, ba ruwa, ba abinci, ba komai. To sai gashi ta dalilin ta an samu Zamzam ana shan ta har kiyama. Saboda ɗanta da ta aje Ibrahim Ismail ɗin, ta yi tana neman ya za ta samu ruwa, ya za ta samu abin da za ta shayar da shi, ta bar shi a nan kwance, ta shiga nan, ta yi nan, ta yi nan, sai aka samu Safa da Marwa. Wannan hakan hakan da take ta yi haka, to shi ne yanzu mahaddata in sun tafi sai su riƙa wa Safa da wa koyi da abin da ta yi, sai ya zama ibada. Wannan abin da ta yi, ta yi nan, ta yi nan, tana neman ruwa, abin da za ta shayar da yaranta. Kafin ta dawo, shi kuma irin yadda yara ke miƙa kafa ɗin nan, yana sai ya dinga dirje ƙasa, sai ruwa ya ɓuɓɓugo daga wajen. Sai aka samu kuma mai Zamzam. Gashi nan kuna ta sha ila yawmil qiyama. Sai zama ta zo ta shayar da yaron ruwa, ta sha ita ma, sai hankakai suka dinga zuwa wajen suna shawagi. Saboda dama daga cikin alama in kana tafiya daji, alama akwai ruwa a waje, to kakan hanka hankakai nawa na shawagi a wajen. To matafiya daga cikin matafiya da suke tafowa daga nesa suna safara, kawai sai suka hango hankakai na ta shawagi a wani guri, sai suka ce to akwai ruwa a wajen. Suna zuwa sai suka ga Ummu Ismail da ɗanta a wannan gaban Zamzam ɗin nan. Sai suka ce baiwa Allah, ba mu ruwa mu sha mana. Ta sha wannan ruwa na ne, ba zan ba ku ba. In kuma kuna so in ba ku to ayi ba ni gishiri in ba da kike ku, in kuna da abinci to ni ban da shi, ku bani abinci in ba ku ruwa. Daga nan sai suka bata abinci, ita kuma ta ba su ruwa. Yanzu kuma ta samu abin da za ta ci. Dan Allah, Allah bai taimake ta ba? Allah ya taimake ta ko bai taimake ta ba? Akwai wata mata ta taba zuwa wajen Annabi Dawuda, ta ce Ubangijinka azzalimi ne ko adili ne? Cikin fushi ta zo, ranta ya bace, ta ce Ubangijinka azzalimi ne ko adili ne? Kai, Allah yana haƙuri da mu. Ka karɓi wannan kalma ba girmamawa ba komai. Ubangijinka azzalimi ne ko adili ne? Sai ce me ya faru? Ta ce ni ɗin da kake gani mace ce wacce take ba ta da miji, tana da marayu a ƙarƙashinta. Akwai kuɗaɗen da nake amfani da shi in je in yi kasuwanci, in zo in ciyar da 'ya'yan nan nawa. Kuɗin nan da na yi kasuwanci na tara a ƙulli gaba ɗaya, na tara gaba ɗaya, sai tsuntsuwa kawai ta zo ta ɗauke wannan ƙullin ta yi sama da shi. Shine yanzu ban san abin da zan ciyar da 'ya'yana ba. Allah yana gani na haka ya ƙyale ni. To shine nake tambaya, adali ne ko azzalimi ne? Ashe wannan tsuntsu da ya ɗauki wannan kullun, su kuma akwai wasu mutane can daban suna cikin tafiya ne a jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya balle, sai suka fada ruwa. Ruwa ya ɗebo sai kawo su gaban wani guri haka. Duk abin da suka samu, abin da suke da shi na guzuri da kuɗi, duk ya tafi a ruwa. Ba abin da za su ci, ba abin da za su samu. Kawai suna cikin zama sun zauna sun yi takumi, sai tsuntsuwa ta zo ta sako wannan kulla, ta sako wannan kullun kuɗi a tsakanin. Suna buɗe suka kuɗi da bai da yawa kaɗan, sai suka rarraba tsakanin su, aka je aka ci abin. Suka ce to da yadda aka yi wannan kuɗin akwai jawabi a kansa. Da haka dukkanin mu yi alkawari idan mun fita daga wajen nan kowa zai haɗe dinari dubu dubu. Idan muka haɗa dinari dubu dubu sai mu je mu ba da shi sadaka a taimakawa bayan Allah, saboda taimakon mu da Allah ya mana ya kawo mana wannan kuɗin. Tana cikin wannan jawabi na cewa wai ubangijin ka zalimi ne ko adali ne, kamar jawabi. Sai ga waina mutane sun taho wajen Annabi Dawuda suka ce mun zo ganin ka da zai cika. Yace me yake faruwa? Dama mun kawo sadaka ce ta kuɗi a ba ma mabukata, saboda Allah ne ya mana wani taimako, shine muka yi masa alwashi. Sai ce taimakon me muku? Kace ga yadda ya faru, ga yadda ya faru. Tsuntsuwa kawai ta zo, muna cikin wani ne, tsuntsuwa ta zo da wani kulli na kuɗi, ta je matan tana tsaye tana ji, suka faɗi ba adadin kuɗin da yadda kullin ta gane cewa kullin ta ne. Shi da sai suka ce to shine muka zo da wannan kuɗaɗe saboda a taimaka bayan Allah. Kuɗaɗen kuma sun ninka na ta yawa. Sai ce to ki kwashe, yanzu ubangijin ki adali ne ko azzalimi ne? Yanzu ba gashi ya dawo mata da shi ba. To kawai kai tawakkali ga Allah.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wallahi in kika yi tawakkali ga Allah, Allah ya ishe ki. An fahimta? Wallahi annabi yana faɗin hadisi yake cewa inda za ku yi tawakkali ga Allah matuƙar tawakkali, da Allah ya ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsuwa. Yanzu kazan gidanki tana da dawon da kike zuba mata. Kazan gidanki tana da ɗan abin da take iya ci, amma tsuntsuwa ba wanda ta ba ma, ba wanda ya ajiye mata, ba wanda ta ba ma ajiya. Za ta fita kuma in Allah ya da ta da cikin ta a ciki. Wa yake bata? Allah. To Allah ya ce inda za ku yi tawakkali ga Allah sai na azurta ku fiye da nake azurta tsuntsuwa. To rashin yadda da Allah ne. Yanzu misali kina da ɗan naira 1,000 aljihu, shi kenan miki wannan 1,000n, sai ga wani mabukacin da bukatansa ya ninka bukatan ki sau 10, sai zo yana neman taimako don ki, kuma kin tabbata wallahi haƙƙan wannan mutum mabukaci ne. To nan ne Allah zai ga tawakkalinki. A cewa zaki ke ba baki da shi, ko zaki tawakkali ki cire 1,000 ki bayar. Kin ga mai tawakkali ne zai iya cire 1,000 ya ce to gashi ka je ka biya bukatan, ni ina sauraron an jima Allah ya biya min nawa. Ki zaki ga aiki kuwa, in dai Allah ne zaki ga aiki. Akwai wani mutum yana ban labari yake cewa wata rana ya fito da naira 10,000 aljihunsa, sai ake neman fi sabilillahi na neman taimakon addini. Ya ce 10,000 ita kaɗai ke da shi, back and front gaba ɗaya account ɗinsa da aljihunsa babu ko sisi, 10,000 na ya mallaka, kuma yana da bukatu masu yawa. Ya ce malam sai na ɗauki 10,000 gaba ɗaya sai na bayar, sai na zauna zero. Ya ce malam kawai washe gari sai aka min kyautan 500,000. Yanzu 10,000 ta haifi nawa? Wani ba tawakkali ba ne? A yadda da Allah shine ake magana, yadda kawai da Allah. Mutane su kamar misali har yanzu ba mu gane waye Allah ba. Wallahi in ka yadda da Allah cikin lamarin, wallahi za ki ga komai. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Za ki ga al'amari ya miki sauƙi. Amma ina to wannan babin tawakkali kenan. Babin muna tawakkali kamar yadda na kawo muku wancan, bai yiwuwa ki je ka sa kanka cikin hatsari ka ce kai tawakkali gai. Misali kin ci an ce nan hanya akwai yan fashi, nan hanyar ba yan fashi, sai ka ce ni nan din zan yi tawakkali ga Allah. Wannan sunan shi tawakkali? Wannan ba tawakkali ba ne, ganganci ne, baka yi tawakkali ba. Tunda Allah da kansa ya ce wala tulqu bi aydikum bi ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin wa? Cikin halaka. Ki tawakkali ga Allah. Mijinki ya zo bai da ko sisi, ya ce ki ɗauki kuɗin shi, kina da kuɗi ki ɗauka ki bashi, ki yi tawakkali ki ɗauka ki bashi, Allah zai baki wani. Ki kwashe gaba ɗaya wannan kuɗin adashin da kika ci ki bashi, ki ganin bai Allah ya tsaya baki wani ba. Wallahi Allah zai baki wani. Ki kwashe ki bashi. Eh? Wallahi Allah. To bari ki ji, sadakan da zaki ba ma mijinki yafi sadakan da zaki ba ma wasu ma. Wata mata ta zo ta samu manzo Allah, ta ce ya Rasulullahi, mijina ni ke ciyar da shi, na ciyar da 'ya'yansa, har da wasu ma wasu da suke karkashi na. Annabi ya ce ke ci gaba, wannan shine alkhairi, sadakan da tafi kenan. Ba shi kenan ba, kin hutashe shi. Sai ki bashi je waje na can bashi. Eh, a zo ta bashi terere aka? Eh, akwai lada a lahira. Zai in bai biya ba ki yafe mishi, akwai lada. Oh, wai dama bashi zaki bashi? Ni kyauta na ce ki bashi, eh?
Malam ka ce duka fa.
Eh, tawakkali na ce fa, ku yi tawakkali. In ki ku kwashe duka Allah zai baki wani. Duk da Allah ya ce wala tabsuruha kullal basti. Eh? Duk abin da yake hana ku fada da mazajen ku, mugun ruwan da kuke da shi ne. Shine abin da yake hana ku fada da su. Eh. Ko?
Malam akwai wanda ta taɓa yin hakan ma ya kwaso kuɗi ya je biya sadaki da shi.
Wasabbih bihamdi wa kafa bi dhunubi ibadi kabira. Mu koma wancan maganar namu ta a saurara. Mu koma maganar mu ta wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, ko akan ta muke har muka zo wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Akwai hadisi guda ɗaya Wanda bishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ce da sannu wani dan aljanna zai bullo muku yanzu nan. Annabi ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna yana takawa a doron ƙasa da kafansa, ku kalle shi, zai fito yanzu nan. Kawai sai suka ga wani mutum ya fito ya yi alaula haka dai, fuskan shi na zubar ruwan alaula. Sai suka ga a cikin sahabban ma ba wani ba ne irin manyan sahabbai, amma Annabi ya ce dan aljanna ne, duk wanda yake so ya ga dan aljanna yana yawo a doron ƙasa ya kalli wannan mutumin. To shikenan, ana zaune wata rana again, sai Annabi ya ce da sandu dan aljanna zai sake bullowa, sai mutumin da ya sake bullowa. A'a, sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya bi kwakwafe je duba, ya ce wannan kan me yake yi ne har aka mashi bishara da aljanna? Ya ce sai na je gidansa a matsayin bako, na ce ya bani masauki, ya bani masauki. Na ce mun dan samu rikici da iyalina ne, shine nan masa ƙaura, ina so da Allah dan kwana 2 a gidanka. Sai ce ba komai. Ya ba shi ɗaki suka zauna, ɗakinsa ne tare suke kwana. Ya ce da daddare na ɗauka yana ƙiyamun laili ne, ke ƙiyamun laili ne yake ba shi aljanna da shi. Sai na baccin shi ko yake sha asuba ne, ko in ya tashi je sallah asuba ya dawo ci gaba da bacci. A ce to ko sallan dare ma baya yi? Ya ce ta bar magana safe, ko yana azumin nafila ne. Ya ce da safe aka kawo karin kumallo, ya ce shi ya fara masu hannu aka ci. Ya ce azumin nafilan ma bai yi? Ya ce to me yake yi? Kwana ɗaya biyu ya gade mutumin nan babu wata sallar dare da yake, babu wata azumin nafila da yake yi. Sai ce bawan Allah, barin gaya maka gaskiya, ba matsala muka samu da iyalina ba, kawai na zo ne in binciki lamarin ka. Yace kaman ya? Yace na ji Annabi ya ce da sannu dan aljanna zai bullo wajen nan, shine nake ganin kullun kai kake bullowa, shine nake so in san aikin me kake haka kake samu aka saka samu wannan bishara. Sai ce wala ne ma ban san wani aiki da nake yi ba gaskiya, in dai wani aiki ne ba dai kaga yadda nake ba, sallan dare ma ban damu da shi ba, azumin nafila a ba ma cika yi ba. Sai ce masa amma dai akwai abu guda ɗaya wanda nake tsammanin da shi aka mun bishara da aljanna, shine ya ce ban taba kwana da haushin wani musulmi a raina ba. Duk yadda za mu yi saɓani da mutum ba zan kwana da shi a rai ba. Yace wannan shi ya bashi aljanna. To kin ga masu bishara da ake musu bishara da aljanna suna da yawa zamanin manzo Allah. An fahimta? Wanda in za mu lissafo su zaki ta jin su da yawa. To shine Allah ta'ala yake cewa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ko ku yi tawakkali ga raye wanda baya mutuwa, sabbih bihamdihi, ku yi tasbihi game da gode mishi, wa kafa bihi bi zunubi ibadihi khabira. Allah ta'ala ya isa mai ba da labari game da zunuban bayansa. Babu abin da yake buya ma Allah face sai ya bayyana masa a ranar kiyama, kuma ya saka ma kowa da abin da ya aikata. Sai Allah ya ce Allah zai khalaqa
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqa samawati wal arda. To Allah ya sa su fassara gaba da idan na ga lokaci na hararan mu. Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda shine allazi wanda khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai da kasai, fi sittati aw ma bainahuma, zaka da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a kwanuka 6, sun mastawa ala arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Daidaituwan Allah akan al'arshi, Allah shi kadai bin kansa sani, ba daidaita ba ne irin daidaita da muke akan kujera. Allah shi kadai ya san yadda ya daidaita, an fahimta? Amma mun yadda Allah yana kan al'arshi. Ar-Rahmanu, wanda shi Allah shine mai rahama, fas'al bihi khabira, ya kai annabi ka nemi, ko fas'al, ya kai annabi ka nemi labari game da shi wannan Ubangiji, game da karan kansa shi Allah mai karamci, wanda ta hanyar sanin, domin shi ne wanda ya san sifofinsa da girmansa da kuma wato ainihin buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala. To ka nemi sanin waye shi wannan ubangijin. Sai ce wa iza qila lahum usjudu lirrahman, idan aka ce masa su yi sujuda ga mai rahama, ga Allah kenan, qalu wa man rahmanu, sai su ce waye mai rahaman, waye Ubangiji? A nasjudu, za mu yi sujuda ne kawai dan mu maka biyayya, lima ta amurna, ga abin da kake mana umarni. Wa zadahum nufura, wannan abu ko sai kara masa gujewa ma gaskiya da kuma wato ainihin bijire ma wannan gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Da an ce su yi sujuda ga Allah ba sa yi. Allah ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, albarka ya tabbata ga Ubangiji da ya sanya taurari a sama, wa ja'ala fiha sirajan, ya sanya fitilla a sama, ita ce wata, wato sirajan rana kenan ko, sannan wa qamaran, da wata, munira, mai haskawa. Eh, baya wato, amma da kunna suke a shiga ta mala ba matsala, mun kusa gamawa. Sai ke cewa huwa allazi ja'ala al-layla ko tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, albarka ya tabbata ga Ubangiji da ya sanya taurari awa a sama, wa ja'ala fiha sirajan, kuma ya sanya sirajan, ya sanya fitilla, ita ce rana kenan. Yanzu ku duba yadda Allah ya sanya ranan nan sai ta haska gari baki ɗaya, an fahimta? Ta yadda da zaran rana ta fito kowa sai kashe fitillarsa, an fahimta? Kamar shine karin Hausa da Bahaushe yake cewa wai idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wa kamaran, da kuma wata, sai zama munira, ya zama mai haskawa. Za ki ga idan dare sai ki ga wata kuma ta haska, ita kuma sai tsarin ta yazo babu zafi sai sanyi. Ita kuma wato ainihin rana za ki ga ga zafi, ga haskenta kuma ga zafi. Dan Allah, in ba Allah ba waye bambanta su? Allah kenan. Wannan ko shi kadai ya isa ka gane girman Ubangiji. Ina mamakin mutane game da har yanzu akwai masu shakku game da Allah, wanda Allah ya ce qul abillahi shakkun fadiri samawati wal ard. Yanzu Allah kuke shakka wanda yake kaga, ya kage sama ya kage ƙasa? Iya wannan kawai in an bamba da shi bai isa mu gane girman Allah subhanahu wataala ba. Sai ce wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan. Allah shine wanda ya sanya dare da rana suka zama khilfatan, masu saɓani da juna, ta fuskan in dare yayi sai dare ya wuce sai rana ya zo, in rana ya zo sai wato in dare ya wuce sai kuma rana ya zo, in rana ya wuce sai kuma dare ya zo. Shine khilfatan. Liman arada, ga wanda yake so an yadhakara, ya zama yayi tunani ta fuskan ɗaukan abin lura akan su, aw arada shukura, ko kuma yake nufin gode ma Allah game da ni'imarsa. Domin wannan ni'ima ce mai girma Allah ya mana ta hanyar samar da dare da rana. Inda Allah ya ga daman sai tafiyar da daren ya bar ranan, ko kuma ya tafiyar da ranan ya bar daren. Amma cikin baiwarsa da ni'imarsa, tare da ana kafirci ana shirka, amma tare da haka sai ya sa mana iska, ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu ruwa. Idan da Allah ya ga daman yi mana azaba ko sai ya ɗauke ruwan shan mu gaba ɗaya. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. A wayi gari a ce ruwa ya kafe, waye isa ya zo da ruwan da za ku sha? Waye isa? Babu. Iskan nan da muke shaka, nawa muke biyan Allah? Inda za ki yi rashin lafiya yanzu, numfashin ki ya samu matsala, haka za a je a sa miki oxygen. In kin je wannan oxygen din, duk rana ɗaya akwai inda ake biyan naira wajen 20,000. Iskan kawai da zaki shaka kullum sai kin biya 20,000 oxygen, in ba ka ki mutu. Amma yanzu wannan iskan da muke shiga, wa ya ba mu?
Nawa muke kuma ba ma Allah? Akwai wani abin da ma muke yi ma damu ma Allah cikuici? Babu. Har yanzu a cikin abin da Allah, duk ibada nan da yake, zaki ga wani yana gani yayi wani bauta mai yawa, so yake Allah ya bashi aljanna. Ita fa aljannan nan gaba ɗayanta ma ba a samunta da aiki. Ba wanda yake iya samun aljanna da aikinsa sai da rahamar Allah. Saboda in har da aiki ne, to aikin ki ma ya ma gama biyan ni'imar da Allah ya miki kafin ma ki samu aljanna. Eh, yanzu ganin nan da kike yi, nawa kika ba ma Allah yake gani? Tambayi makawo yake ji ya yake ji, a saurara a daina surutu. Jin da kike yi ɗin nan, nawa ke biyan Allah yake ji maganan nan? Tas nake ta samu a baki, nawa ke biyan Allah? Sallan ki ne zai biya? Azumin ki ne zai biya? To ya mutane ma suke ma Allah ma wato hujumi ne, suke ma Allah shishigi, suna ganin ma dole ma ya ba su aljanna saboda sun yi azumi, dole ma ya ba su aljanna saboda sun yi sallah, dole ma ya ba su aljanna saboda sun yi sadaka. Duk waɗannan ni'iman da Allah ya miki, nawa kika biya Allah? Ashe ba wani mutum mahaluki a duniya da zai iya shiga aljanna ma da aikinsa. Har manzo Allah an tambaye shi, an ce har kai ma ba za ka shiga aljanna da aikin ka ba? Annabi ce ni ma ba zan shiga aljanna da aiki na ba sai da rahamar Allah. In ibada ce ma tana ma karbuwa, wacce ne mata karɓa a ciki? Daga ciki guda nawa ne suka karbo har da za a baki aljanna a cikin su? Ashe kawai dole kawai mu kankan da kai ga Allah, kawai haɗi da gode masa, mu riƙa nuna godiyar mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kalilan ne cikin mutane kuma da suke gode ma Allah. Mutane da yawa lissafa masifa suke, ba sa lissafa ni'imar da Allah ya musu. Za ki ga kullun cikin lissafa matsalolin rayuwarmu ne, ba ma lissafa ni'imomin da Allah ya mana. Sai dai ki ji mutum ya ce ina da matsala kaza, ina da matsala kaza, ina da matsala kaza. Ba mutum magana shi fa Allah yana da ka'ida kuma yana da sirri. Wallahi ko daga hannu zaki ki roki Allah, kafin ki roki bukatan ki, ki bayyana ma Allah ni'imar da ya miki, sai ki samu buƙatar ki da wuri. Amma kullun aikin ki ke dai kina da matsala wajen Allah, kina da matsala, ba za ki gaya wa Allah cewa ya miki kaza kin gode ba. Allah ka min kaza na gode, kazan nan ma da kan ma ban ma roke ka ba kama ka bani na gode. Allah kaza ma da kaman kai abubuwan da kaman ma wanda ban roke ka ba sun ma fi yawa, Allah na gode. To Allah ga wata matsala na zo da shi dai ya biya mun, sai ya biya miki. A ke kullun kenan kin manta da duk ni'imar da Allah ya miki, sai dai matsaloli, shikenan ke kullun cikin matsala kike. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ce kalla innal insana khuliqa bi halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ce illal musallin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda zaki gan shi idan sharri ya same shi duk garin nan kowa sai ya ji, amma idan alheri ne mukus. Eh, yanzu da wani alhaji zai shigo garin nan, kila dan uwanki ne, ya zo ya kawo miki ziyara, ya ɗauko 100,000 ya baki, sai ta gama kashe kuɗin nan ta za ta ba kawai ta labari da yan uwanta. Ya ce ai dama ranar da ma ya shigo 100,000 ya bani, ina yake? A ba ta yaushe na jira kashe a kasuwa. Amma da shigowa ya bai bata ba, to a ranar kowa sai ya sani. Ba da ma na haka ya zo sisi bai bani ba, kan ba ku ɗauka ya bani kuɗi, sisi bai bani ba, kuma ga matsaloli sun bin yawa. To an daga jin jawabi kenan, amma idan alheri ya zo bukusu zaki ji sai an cinye. Ɗan adam kenan. Eh, ɗan adam mai wuyan gane hali. Liman arada an yazzakara aw arada shukura. To ina jin ya kamata mu tsaya, sai mu tashi ayar wa ibadur Rahman ko? Eh, insha Allah aya ta 63 kenan. Akwai tambaya ne?
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina so a taya ni da addu'a Allah ya bayyanar da yayana da ƙanina, kuma Allah ya ji kan iyayenmu da dukkan musulmai gabaki ɗaya.
Yayin nata ya bace ne?
Ƙaninta ma.
Wai wata tana addu'a, tana neman addu'a Allah ya bayyana yayanta da karinta, shine nace yara ya san bace kenan. To Ubangiji ta Allah ya bayyana su cikin aminci, ya kare su da kariyarsa da sauran al'umma musulmi da suka bace a hannun makiya. Allah ka bayyana su ka da su gidansu cikin aminci. Kuma iyayenmu baki ɗaya da nata gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ji kansu, ya sanya aljanna makomarsu. Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, maganar da kai akan canfi, shin maita gaskiya ne a musulunci, kuma ko akwai wata addu'a da mutum zai yi don neman tsari?
Wai magana da na yi akan camfi, wai shin maita gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kuma akwai addu'an da mutum zai yi don ya tsare kanshi daga maita ko? To shi maita kai tsaye ba za ka ce ƙarya ba ne, ba za ka ce gaskiya ba ne. An fahimta? Amma dai za mu ce sihiri gaskiya ne. Kawai dai kalma ce ta wace ce maye, amma sihiri ne kawai, ba wani abu ba ne. An fahimta? Wasu ne kawai za su zo da sunan masihirta ne su riƙa cutar da rayuwar wasu. An fahimta? Eh, sai a ce maye ne. Sannan shi kambun baka shi ma suna ce mishi maye, amma wannan kambun baka na asali shi mutum ma baya sani yana da shi, bare har ya zama mayen da zai haɗe ka. An fahimta? To saboda haka maitan nan da ake magana, in irin wanda ku kuke ne a ƙasan Hausa, kaga mutane su zo su yi ta abubuwa, ce tsallake ta, tsallake ta, ta dawo daidai. Wannan duk shirme ne wallahi, Allah duk shirme ne. Camfi ne kawai, wani tsabagen, wato wani rikakken camfi ne. Kuma in ta tsallake ta sai kiga ta dawo daidai, saboda hanyar da saboda hanyar da tsallake ta, tsallake ta, shikenan. Haka za ta fama. Eh, haka fa na ga wani a bidiyo fa, wata yarinya ne ko ya aiki ne, haka suka dinga jibgar ta wai mai ya ci. Ke kirasa ya ake ma wai tukuna suke bincike su gano cewa mai ya ci ko ba mai ya bai. Ina ma tukunna abin ya ake yake zama haka? In mai ya ce wa ta cinye? Kuma in ta cinye ya aka ta cinye ta? Yaushe ga lokacin da ke cinye ta? Amma ban ki miki ba, idan mutum zai yi harka ta sihiri dan ya sha jinin wani ko ya kashe wani, duk wannan yana yiwuwa. An fahimta? Ta hanyar a ce maita ne amma masihirci ne ko masihirciya ce, tana iya amfani da wannan dama ta yi abin da take so ta sihiri. An fahimta? To wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai kuma hanyar da za ta dage da addu'a. Idan mutum zai samu kariya daga in ma maita ne da ake magana ko kuma sihiri, a saurara, ana samun kariya ne ta hanya kamar haka. Na farko, hanyar karatun Alkur'ani. Idan kina yawan karatun Qur'ani, zai wahala wani tasirin sihiri ya yi tasiri a kanki. Sannan kina yawan kula, abu na biyu, kula da sallah akan lokaci. In kina yawan kula da sallah akan lokaci, kai ba ma masihirta ba ma makiya wannan kawai na zahiri ba za su yi nasara akan mutum ba. An fahimta? Makiya wannan na zahiri, a saurara da Allah, makiya wannan na zahiri ba sa yi nasara akan mutum saboda kana kula da sallah. Sannan na uku sai azkar. Azkar shine kuma musamman azkar da ake safiya da maraice, wanda in kin waye gari zaki, in kin kai yammaci zaki, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Akwai ire-iren su da yawa cikin Sunan Muslim, amma wannan yana daga cikin shahararru. Mutum yayi so uku da safe, so uku da yamma, Allah yakan kare da shi sharrin makiya, sharrin masirta, mahasada da sauransu. Da kuma addu'an da mutum zai kwanciya bacci da kuma tashi daga wa bacci. Idan mutum zai kwanta bacci, nan ma akwai lokacin da mutum a shedanu ke galaba akan mutum. Idan ke kwanta ba alaura ko kuma babu addu'a, to akan ribace ki, dan duk wanda yake nufin ki da sharri yakan samu lokacin da kika fi gafala ne. Gafala daga zikiri, gafala daga karatun Qur'ani, gafala daga kula da sallah akan lokaci, to daidai lokacin sihiri ke tasiri akan mutum. Da kuma gafala daga rashin tsarki, kila kina da haila ko nifasi ko janaba, ki zauna lokaci baki je kin yi tsarki ba, haka zaki zauna haka, to wannan lokaci akan samu galabar, kawai sai sihirin ya samu daman shiga jikin shi kenan, sai kuma a zo a yi ta fama aikin fitarwa. An fahimta? Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu. Na'am. Tambayoyin sun yi ya wa alaikum salam.
Cewa akan mijinta yana da wadata. Ta tambaye shi akan taimaka ma mutane haka da sauransu ne a cikin abinci. Ya ƙi yadda. To idan ta ɗiba ba tare da ya sani ba ta bayar, akwai laifi?
Wannan ƙarfin hali da me ya kama? Ƙarfin hali ne wannan. Ta ce wa mijinta na da wadata, kuma tana ta mishi magana ya riƙa taimakawa mutane, yaƙi. Za ta iya ɗiba ta ba mutane, tunda ba naki ba ne ba sai ƙyale shi ba. Ai ba naki ba ne, za ki kyauta da kayan da ba naki ba? Ba za ki ɗiba ki bayar ba. Sai dai illa iyaka misali in kin dafa, so zaki wannan ya halatta. Ko da bai sani ba ki dan ɗiban wasu. An fahimta? A dan kamar misali makwabta, ki dan zuba musu a kwano haka a ce kai ma wacce. Wannan normal ne, amma tsaban abincinsa kawai ki ɗiba kina rabawa kan wani dalili? A ba daidai ba ne wannan. Sai dai ki ta mai nasiha, in ya so yayi, in bai so yayi ba wannan matsala shi ce, ke dai kin sauke nauyi. Wallahu a'lam. Alaikum assalam.
Cewa idan mutum zai yi sallah, Zai yi basmala a sirrance ne ko a bayyane?
Idan mutum zai sallah, zai basmala a sirrance ne ko a bayyane? Ya danganta da wata sallah ne, akwai saɓani. A saurara saurutun nan. A nafila mutum zai iya bayyana, a farilla kuma malamai sun ce ya sirranta. Bismillah ba a sallah. A nafila kina iya bayyana, amma a farilla mutum ya sirranta. Zai iya yi amma a sirri. Shine abin da wasu malamai suka tattauna akai, wallahu alam. Na'am. Tambayoyi sun kare ko? To Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya shirye da mu, ya dora mu akan tafarki madaidaici. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.